Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Duk inda kuke sauraron mu, ina ce muku welcome, ina fata kuna lafiya. Alkawalin da muka yi muku nan, za mu zo mu cika alkawalin nan. Bawan Allah mai suna a Sheikh Dr. Muhammad Hussein wato Nince yana nan tare da mu. Wasu kuna kallon shi kan screens, wasu kuma za ku ji muryar shi wato from base shi daga Accra, Ghana, wuri yake join mu. Zai zo ya shiga da mu cikin wannan karatu mai muhimmanci wanda yake jiya, shekaran jiya ya ba mu kaɗan, yau muka ce zai zo da sauran karatun nan. Wannan bawan Allah kuma a Sheikh Muhammad Hussein wato Athani Nince, malami ne wanda yana bincike sa'annan ya zo ya yi bayani. E, malami ne da ke bincike sannan ya yi magana. Kamar da nake yawan fada, na ce malumma suna na iri-iri. Akwai wani na nan yana zo ya ji wani ya faɗi ne, she shi mai zo ya nanata. Akwai wani na nan shi ke zo ya karanta abin, ya yi bincike, sannan ya zo ya yi magana. Irin su Sheikh Dr. Muhammad Afani Hussein Nince kenan, yana nan tare da mu. Za mu je mu mishi sallama na musulunci. Bayan amsa sallaman nan, za mu shiga cikin wannan karatun nan. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku access resources mu. Akwai nambobin mu da ake ɗauka kira, akwai kuma contact details na Qibla FM. With that, let's go, let's go. Yanzu nan mu je mu mishi sallama, sannan mu shiga cikin karatu na straight away. A shirye yake, ya zo a shirye on Qibla FM. Sa'annan kuma resources da ke kan da muna updating su kan website na every now and then. Shi yasa keep looking. Let's go. Brilliant. Duk inda kuke sauraron mu, again muna ce muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. A Sheikh Muhammad Hussein Athani Nince shi ke tare da mu daga Ghana yake join mu. Muna mishi sallama na musulunci, muna ce ma a Sheikh Dr. wato Hussein, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, muna fata da kada iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Godiya muke, Sheikh. Musulunci wato akwai ababai da daman da yake muna tackle wa cikin rayuwarmu. Ababai da yawan nan duka musulunci ya penetrate, ya nuna yanda ya kamata a yi, ya nuna. Da wuya ka ga wani abun da yake musulunci bai yi magana shi ba, sai dai ya yi ne kai mutum ba ka fahimce kamar ya yi ba. In ka bukace a yi maka karatun shi, sai ka gan maluma an fito da shi ana faffasa maka, ka gane yadda musulunci ya ce a yi. Me yasa? Domin azza wajal bai son wani excuse mu ce kamar bai ba mu wannan manual nan ba, she ce mu je mu yi. She sa she ba mu wannan blueprint nan, ya ce ga yanda za ku yi shi. Muka duba Africa, Africa muna da yare da yawa, muna da al'adu kuma da yawa, tribes, different different tribes. Akwai yaren da kowane tribe yake speak, akwai culture da yake suna practice. Amma in aka zo wurin musulunci, universal ne, ko ina ka shiga abu ɗaya ne, amma tribes nan da culture nan daban-daban ne. To musulunci da wannan tribes nan suna cin karo wani lokaci. Ko da yake shai ka ce wa musulunci shi komin shi perfect ne, Ubangiji ya aje shi, amma tribes nan ka ce akwai yanda manzon Allah aka ba shi messaging ya reform wasu practices da yake yana need reformation cikin wannan cultures nan. Sa'annan kuma waɗanda ke da kyau, musulunci yana so abu mai kyau, she ba da permission as a maintain mai kyau nan, wanda bai da kyau ya ce wai a wurge da su. Amma muna nan cikin wannan shekaran ga garuruwanmu da dama daga Africa, Sheikh, mutane sun confuse, wasu suna finding shi difficult su sake tradition, su sake culture. Ina so ka doki abin maganan nan da next one hour kai muna bayani culture mutum da kuma addinin musulunci. Wanga ababai guda biyun nan, ya kamata mu fahimce su? Ina ya kamata mutum ka yi gudu, ka gan kamar akwai conflict of interest nan, ka yi gudu? Sheikh Muhammad Hussein Nince on Qibla FM Athani, Doctor, bismillah, duniya ana sauraron ka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. Bayan mun gode ma Allah Ubangijin talikai, muka yi salati a ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ma Allah, godiya mai yawa, godiyan da bai da iyaka. Allah ya altini ya zaɓa mana addini da ya fi kowane addini, shi addinin da ya ba Annabi Muhammad ya zo da shi, ya zamo ƙarshen addinai da yake Ubangiji ya tabbatar da su akan kasa. Muna gode ma Allah da wanga lokaci da ya sa kuwa wanga karatu zai tabbata. Islam and culture, a yalla akwai wani conflict tsakaninsu, akwai wani sabani. Yana bukatar mu gane menene Musulunci tukuna. Idan mun ka gane Musulunci, to lokacin za mu san matsayin culture when it comes to Islam. Wani abu da ya kamaci kowane musulmi ya sani, wanda yake reality ne, wani abu ne tabbacecce, shine addinan da sun ka shuɗe duka baki daya, Allah ya aika ne zuwa ga wasu particular mutane. Allah bai aika wani addini da sun ka shuɗe zuwa ga duniya duka baki daya, a'a. Shi dai addinin Annabi Muhammad, wanda an ka ba Annabi Muhammad ya zamo karshen addini, shine wanda Allah ya mai da shi global. Shine wanda Allah ya mai da shi global, duniya duka, ko ina kake, kowa kake, kowa ya kamaci ya zama musulmi. Amma mun san wani abu da yake Musulunci ba addini ne na aka kawai ba, addini ne wanda ke tare da principles, addini ne wanda ke tare da wasu ayyuka, rules and regulations, addini ne wanda ke tare da do's and don'ts. Dangane da wani ba tilasta ma wani ya karba. Ana son mutum ya shiga cikin Musuluncin nan with conviction, ya yadda, ya tabbatar, domin akwai ayyuka ciki. Ba wurin wasa ba, balle a tuma a shiga, a tuma a fita. Wuri ne idan an shiga ba fita, kamar aljanna ne. Saboda shi ba shiga aljanna haka kawai, sai ka yi abin da ya kamata. To haka nan ne Musulunci, ba shiga haka kawai, sai ka yi tunani mai zurfi, ka san me kake yi, ka san me kake so, sannan ka fada cikin wannan religion. To shi addini na Annabi Muhammad da an ka bashi ya zo da shi, Allah ya yi masa kashedi, ya ce, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas." Musu Allah ba mu aike ka ba fashe zuwa ga mutane duka baki daya, duniya duka, duniya duka. Amma sauran addinai da suka shuɗe tun lokan Annabi Nuh har zuwa Annabi Isa, ana aikan ne zuwa ga wasu jama'a jama'a na mutane na gari. Za ka samu Annabi Musa an aike shi zuwa ga Bani Isra'il kadai. Za ka samu Annabi Isa ya zo ya cika Annabi Musa, na Bani Isra'il kawai. Amma kagan da Annabi ya zo, sai an ka aike shi ma kowa da kowa, including Bani Isra'il. Suna cikin wayanda an ka aiko ma annabi, an ka aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So idan muka go into Islamic history, kaga kamar da daman su sun musulunta, domin yana na cikin littattafan su game da zuwan Annabi Muhammad. So shi addinin Musulunci, Allah ya shirya shi yanda shi Allah ke so, domin shi za a yi ma yanda yake so ake yi mishi, ba yanda muke so ba. So shi shirya duk abin da ake bukata.
To shi zan muna da namu culture, mu san kamar akwai Islamic culture. Waɗanda cultures guda biyun ga, idan kamar mi sun ci karo, to wanda zai override dan wanshi shine Islamic culture. Idan culture Musulunci da culture nan na yarenmu, na garinmu, idan sun ka ci karo, sun ka conflict, wanda zai kaushe kan dan wanshi shine culture Musulunci. Amma in ba su ci karo ba, kowa da addini. Musulunci kenan. A cikin promo da mun kai, mun tabbatar Musulunci ya girmama kowa da kowa, bai bambanta tsakanin yare da yare, gari da gari, mutum da mutum. A'a, wai kowa da yare. Abinda Allah ke duba yake bambanta mutane shine tsoron Allah. Yaya relation ka da Allah yake, shi zai sa ka fi kowa. Amma cewa kai fari, wurin Ubangijinmu Allah ba haka ba ne, ganin daman shi ya yi ka fari. Cewa kai ka baki, ganin daman Allah ne. To shi Musulunci wani addini ne da yake ya zo da laws da regulations da yake duniya ne duka baki daya, ko ina ne ya tafi, ba a tilasta ma wani ya karba. Mutane ana tuhumar Musulunci ya zo da takobi, ya zo da force. Duka kiyayya ne, maganan kiyayya ne. Idan mutum ya ki ka, she ya laka maka. Ina fata musamman na lakawa. Lakawa a accuse ka da wani kariya, lakawa ke. Mutum ya ki ka, yana maka wannan. Da yake an ki Musulunci, sai ana laka mishi ya zo da takobi, ya zo da force ya. Amma ka shiga ka karanta Islamic history, ta ga kamar wani addini ne Qur'ani ke gaba. Qur'ani ke gaba. Addini ne wanda yake yana debate, yana dialogue. In za ka dami mutane, in za ka hana addini nan from zuwa progress, to she takobi ya yi aiki. Aikin da takobi ke yi kuma yana pave way for Islam to move on. To shi addini ne ba a stop shi. In ka so ka stop shi, sai a teaching ka lesson. Amma haka kawai ba ka so, sai a tilasta ka, bai taɓa faruwa ba a cikin addinin Annabi Muhammad, cikin al'umma Annabi, cikin sahabbai, har yau har gobe bai taɓa faruwa. Yana da rules, yana da regulations da yake tafiya da shi. Duka rules and regulations kuma ba wurin mutum ba ne. Hatta Annabi Muhammad, kamin ya shar'anta wani abu, sai da izinin Allah. Kamin ya haramta wani abu, sai da izinin Allah. Kamin ya halalta wani abu, sai da izinin Allah. To shi ake kira shi messenger. Messenger kuma yana deliver message yanda an ka bashi, bai karawa, bai ragewa. In ya kara, ya lose aikin shi. In ya rage, ya lose aikin shi. Allah ya seal, ya stamp kamar lalle Annabi Muhammad ya isar da manzanci, don bai kara ba, bai rage ba. To wanga addini da Ubangijinmu Allah ya shar'anta abin da zai shar'anta duka, kamar da muka faɗi a while ago, ya mai da shi global. Ya shar'anta ne ma mutane duka baki daya a cikin duniya. A cikin kowane hali suke, Islam na da say. A cikin kowane zamani suke, Islam na da say. A cikin kowane wuri suke, Islam na da say. To shi jiya Islam na da say, yau yana da say, gobe ya nan da say. Muna zamanin information technology. Kowane technology ya zo, Musulunci ya kamata ya assess, ya identify inda bai da kyau, she ya warn, ya identify inda ke da kyau, she ya ce mu kama, domin rayuwa ne. Ba wani addini cikin duniya inda ke da abin da ake ce ma halal da haram she Musulunci. Halal da haram she Musulunci.
So shi ko ina ne ya tafi, criteria kenan. In dai ka karba Musulunci, in dai kun karba Musulunci, criteria kenan da ake aiki a cikin Musulunci kenan. Ko menene kuke yi, Musulunci na duban shi, haramu ne ko halali ne. Wani lokaci zai zama haramu in ya go contrary to the teachings of Islam, in bai dace da Musulunci ba. In ya dace, halali. In bai dace ba, haramu. So shi wanga yardstick da Musulunci ke da shi yana da tsada sosai. To amma abin ban takaici, ka samu Musulmai ana wasa da lamarin addini. Ana wasa da lamarin addini. Arna ma sun fi sanin addinin mu fiye da mu. To mu san wanga addini global ne, duniya duka baki daya. Menene dalili da ke gwadawa kaman addinin Annabi Muhammad ya kamaci a ce kowa ke cikin duniya yau musulmi ne? Kowa, everybody is supposed to be a Muslim in this world of ours. To amma da yake addinin nan addini ne wanda yake ya san kansa, mai daraja ne, mai girma ne, ba na wasa ba ne. So shi bai tilasta ka ka karba, domin ka karba a cikin tilastawa ka bar shi. Amma ka karba with conviction, ka san me kake yi, ka rika shi. To problem kuma sau da yawa, mu mun samu kanmu cikin Musulunci yana mana kamar namu ne. Saboda shi ababen da ke cikin ba mu sani ba, kuma ba mu ready mu koya ba. Ba ka samun arne ya karba Musulunci sai ya rika wani culture shi da ke saba ma Musulunci, ba ka samu. Shi dai bai san me ya karba ba na Musulunci. Ba mu kada ke da culture, Turawa ma na da culture. Ka samu Bature ya karanta, ya karanta, ya karanta Musulunci, sai ya karba. Sai wani culture a cikin wurin su, anguwar su, garin su, yana saba ma wannan Musuluncin nan, sai ya ci gaba da shi, ba ka samu. In ka samu, to bai san me ya karba ba, ya dai karba dai ne kawai. To haka nan ne musulmi da kansa, wanda ya samu kansa cikin Musulunci, ya fahimci addinin shi, bai yiwuwa ya kama wani culture da ke saba ma addini. Musulunci bai gaba da culture, bai fada da culture sam, sam, sam. A to me yasa Allah ya halicce mu daban-daban ne? Culture nan ma ke, domin cikin halittar ma da kake culture ne. Allah ya halicce mu daban-daban. Akwai mutane blue-blue, akwai mutane yellow-yellow, akwai mutane green green, akwai mutane farare, akwai bakake, ba wani bakin shi ma daban ne, bakin kiri suna nan, culture kenan. Allah ya yi wanga duka ne da hikima. So shi babu shakka idan an samu mutane daya, biyu, uku sun so su kirkiro wani abu da za su yi ta yi, ya yi ba daidai ba ne, amma ba abin da zai ce musu ba daidai ba ne, su ke so. Ka je wasu garuka, sai ka gani lebon bakin ga an ja shi ya yi dogo, wannan shi ya yi fadi. Kaga an munnatar da mutum, wanga ba daidai ba ne cikin Musulunci, amma ba su ba Musulunci suka yi ba. Kaga lokacin da Musulunci zai shige su, zai je wuri, ya bar su gane kamar wannan nan ba daidai ba. Tamthil kenan, kamanta mutum da wani abu. Ko mutum ya mutu ba yi shi arballin mutum da rai, a ja lebon shi ya yi tsawo, a ja kunnin shi ya yi girma. Kaga culture su ne. Amma irin wannan Musulunci ya zo, ya ce musu a'a, mutum na da girma, mutum na da daraja, kar a bata yanayin mutum. Saboda shi, idan muna son mu gane kamar lalle kuwa Musulunci global ne, alamiya, duniya duka baki daya ne. Qur'ani ya tabbatar mana ayoyi daban-daban. Doki Qur'ani ka, na tambaye ka wani sura ne farkon sura, ka ce mun Suratul Fatiha, kuma haka ne. Farkon aya cikin farkon sura, karanta ka ji. Alhamdulillah, ce ce Rabbil alamin. Mun san ma'anar alamin. Maluma suka ce jam'u alam, ai alamin plural form of the word alam, alam plural shine alamin. To ya ma'anan alam? Ma'anan alam ne shine group of creatures. Kaga mutane duka baki daya idan an put su together, alam kenan. Aljannai idan an put su together, alam kenan. Mala'iku idan an put su together, alam kenan. Dabbobi alam kenan. To aka gani group of creatures ga daban-daban daban duka idan an put dukkan su guda karkashin alamin, ubangiji su shi ke tabbatar da godiya a kansa. Kaga farkon aya cikin farkon sura a cikin Qur'ani, tun wurin nan Allah ya fara gaya mana kamar musulunci na duniya duka baki daya, na duniya duka baki daya. Idan mun ka duba wanga Qur'ani da kanshi, Ubangijinmu Allah ya tabbatar ya gaya mana kamar musulunci na duniya ne, ya ce in huwa, ay inna al-Qur'an, ay ma huwa, mal Qur'an illa zikrun lil alamin. Fashe ne ambato ne ma duniya duka. Qur'ani ya zo ne ma duniya duka baki daya. Wa an ka ba Qur'ani? Annabi Muhammad. Da me ya zo da shi? Musulunci. In dai Qur'ani ma duniya duka ne, it means musulunci ma duniya duka. Dalili na uku, shi annabi Muhammad da kansa Allah ya ce masa kamar da muka karanta dazu irin wani aya aka nan no, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba fashe ka zamo tausai ma duniya duka baki daya. Allah ya aike shi ma kowa da kowa cikin duniya. So shi yau duniya inda za mu yi gaskiya da kamata a ce akwai Yahudanci, Nasaranci, wani addini, a'a. Da musulunci ne kawai. To amma da yake musulunci addini ne ya ba da hanya a samu freedom of worship. Idan an je gaban Allah shi Allah ya yi hukunci. Abin da ya sa ne addinan da suke nan har yau kenan ana claim da su. In ba ka ba lokacin su ya wuce, lokacin su ya shuɗe. Amma har yau har gobe ana claim da su. Domin addinin annabi Muhammad principle da yake aiki da shi, la ikraha fi din, no compulsion in the religion. You don't force anybody to accept Islam. In ba ka ba sun bari. Ana magana da mutum ne a convince shi ya karba abin with conviction. To kaga ya shiga ciki ya rika ci sosai, watakila ma fiye da wanda an haife shi ciki. Aka addinin annabi Muhammad yake, yana da tsada, and for that matter ba ya aka kawai ana bincika ne a gane. Idan mun ka duba kiblan mu wurin ma kuma Allah ya tabbatar mu gane kamar mai musulunci na duniya ne duka baki daya. Mai Ubangiji Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka, lallazi bi Bakkata yace mubarakan, shi yace wa hudan lil alamin. Farkon gidan da Allah ya gina ya tabbatar da shi a kan kasa wai shine gidan nan da ke Makka, Bakka bi ma'ana Makka. Wannan gidan gida ne mai albarka kuma na shiriya mawa mu duniya duka baki daya. Na shiriya domin inda muke fuskanta muna sallah sai Allah ya karbi sallar mu kenan. In ka bar wannan wuri ka fuskanta wani wuri kai sallah, Allah zai karba, sai dai baka sani ba. Amma ka san kamar ga Kaba, ga Makka, ga kibla, sai ka juya wani wuri daban kai sallah, Allah bai karba.
Kibla FM, Kibla FM.
So shi duniya duka kiblan mu kenan. To shi kaga waɗanda ayoyi, wanga word guda kawai alamin ya tabbatar kamar musulunci na duniya ne duka baki daya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana magana, ya ce la yablughanna hadha al-amr, ya ce wanga lamari imana addini shi kenan ya kai ma balaga al-layl wan nahar, duk inda ake samun dare da rana musulunci ya kai guri. Bi ma'ana musulunci ya wasu duniyar gabaki daya.
Domin da ake samu yin da yake. Sai ce wala yatruku Allahu baitan, ko wala yatruku Allahu baita madarin wala wabar. Yace Allah bai bari wani gida, madar, gida a cikin gari, wala wabar, ko gida a cikin kauye, Allah bai bari wani gida illa adkhalahu Allahu addini, face Allah ya shigar da addini a cikin wannan gida. Bi ma'ana ba garin da zai saura sai dai musulunci ya shiga. Kuma haka ne ko ba haka ba? Duniya duka ba inda ba san musulunci ba. Ko ina da ko ina musulunci ya cika. Domin to ana wasar da shi, ana wasar da shi. Wasu kauye kauye man da yake ba ka expect wani ya shiga ba, an samu mutane sun shiga da musulunci a ciki. Annabi ya ce bi izzi azizin, musulunci zai shiga ko ina da daukakan madaukakin mutum, wanda ya ƙarfi, wanda ya ɗaukaka zai bar musulunci ya shiga, ko bi zilli zalil, ko dai da kaskanci wani mai kaskacecce da yake yana son ya wadatar da musulunci, unfortunately for him nan sai ya wasar da shi. Musulunci sai ya samu izzan, wani ɗaukaka, yu'izzu Allahu bil Islam, wanda ne Allah zai ɗaukaka musulunci da shi. Ko wani kaskanci ne Allah zai kaskanta kafiri, musulunci zai shiga inda bai so musulunci shiga, sai zama kaskacecce. Wanda ya ba da hanya musulunci shiga wani wuri, sai ya ɗaukaka shi. So sai a taƙaice ya ku jama'a, waɗanda ayoyi suna tabbatar mana kamar musulunci global, wani addini ne na duniya duka baki ɗaya. Har wa yau ina buƙatar mu san menene musulunci sosai, saboda mu fahimci idan muka fara tackle abin da ake ce ma culture, wanda musulunci ya tabbatar da wanda musulunci bai so. Kamar da muka gabatar, musulunci yana da wannan sifar nan kamar shi nan global religion. In kana son ka gane indications masu muhimmanci, the most important indications da ke tabbatar kamar musulunci global ne, malam ya ce maka annahu dinin rabbani. Farko addini ne na Allah, addini ne na Allah. Kaga da mutum ne ya kirkiro, ya saura garin shi kawai, ko da ma ya shiga wasu wurare, bai kai duniya duka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma da yake ba mutum ya kirkiro ba, duniya ne, na Allah ne, yana ko'ina, kuma musulunci na tafiya. Kamar da maluma ke faɗi, inda mutum ke da musulunci, da an tunkari da shi. Amma da yake Allah ke da shi, yana wucewa, yana bin cikin rough road, ba shi smooth. Saboda shi maluma suka kwatanta shi da jirgin ruwan Annabi Nuhu, da Allah ya ce, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Wannan jirgin ya kwashe Annabi Nuhu da mutane shi. Wai tana gudu a cikin ruwa, cikin kufa, kufa a cikin ruwan teku. Wai wannan kufan nan kal jibal, kamar tudunnai, kamar tudunnai. Amma wanga jirgin ruwa kuma yana penetrate cikin wanga kufa, yana wucewa. Abin da ya kamace ce kufan ya karkace shi, ya girgizar da shi, ya fatattakar da shi, a'a, yana bin ciki, yana wucewa. Wani ya ce, to me mamaki ke cikin nan? Sai a ce mamakin da ke ciki, sai ka tambaya, wannan jirgin ruwan nan da me an ka yi shi? Da karafe? Ka ji a'a. To da me an ka yi? Qur'ani shi ya ce maka da akwaku da kusa. Zatu alwahin wa dusur. Jirgin ruwan da yake an yi ta da me? Akwaku wa dusur, da kusosi. To amma yana penetrate cikin kufa. To me yasa haka nan? Ka samu Qur'ani kuma na gaya maka. Domin gudun wannan jirgin ruwan nan da sunan Allah, Allah ne. Bismillahi majriha. Sayarwanta da sunan Allah ne. Wa mursaha. Bismillahi majriha wa mursaha. In za ta move da bismillah. Kaga lori ka, lori na jirgin ka, bas ka, motar ka, sai ka ji fannin ya tashi ko?
Amma jirgin Annabi Nuhu in zai tashi da bismillah yake tashi. Abinda kuma ya tashi da bismillah, abinda kuma ya fita da bismillah, abinda ke haraka da bismillah, kowa ya bar shi lafiya. To shi ba kufan teku ba. Saboda shi da akwaku da kusa yake bin cikin kufa, manya-manya kamar tudunai, amma ya fita free domin da sunan Allah yake tafiya. To haka nan ne musulunci. Yau yana mai, yana flourish, yana ko ina da ko ina domin Allah ke tafiyar da shi. Inda mu musulmai ke da iko tafiyar da shi, da yanzu haka ya kare, an batar da shi, ba jin shi kuma sam. To shi addini ne wanda yake Ubangijinmu Allah ne ya ba mu shi. Dinin Rabbani, addini ne na Ubangiji. To shi wannan addini kuma aqidatan wa ibadatan wa tashri'a. Addini ne batun akida shine farko. Akida kuma wani abu ne mai muhimmanci. A takaice shine kai. Za a duba da mutum. In ba kai ba mutum. To haka akida yake. In ba akida ba musulunci. Kana hada Allah da wani cikin bauta, ba akida. Kana neman taimako wurin mutum kan abin da zai iya baka, ba akida. Ka je kabari kana addu'a, kana kiran wani ko Annabi Muhammad kake kira, ba akida. Don bai sa ka zo ga wannan ba, ya gwada maka, ya bar maka baya da abin da ya kamaci kai. Idan ba akida ba musulunci. Addini da annabi ya zo da shi, batun akida da ibada da tashri'. Tashri' kuma shine ne duk abin da Allah ya legislate, ya shar'anta na rayuwa. To shi akida, ibada, rayuwa. Musulunci kenan. Akida, ibada, rayuwa. To kaga idan mun zo wurin rayuwa, inda za a samu mu cultures daban-daban. Domin wurin akida, Allah shi ya bayar akidan da yake so, ya gwada ibada yadda yake so da lokacin da yake so. Amma rayuwar mu Allah ya ance mu daban-daban, kowa da style of rayuwar shi. To shi mun muna yin wani abu ku ba ku so. To shi cikin komai da komai mu na rayuwa akwai culture. Abinci da muke ci culture. Abincin da muke ci garin mu ba abincin da ake ci garin da Najeriya na kanan da abincin su daban ne da abincin mu. Mun tashi muna gardama Ghana jollof, Nigerian jollof, duka daban-daban ne. Na Ghana nan sosai da wani. Ina fata muna gane wani sai da kyau shi wurin. Mun gane ko? Abinci yana cikin culture. Kayan da muke sawa culture ne. Kowane gari da kayan. Kaga mu garin mu nan mata ke daure zani, ko ba kanan ba? Da mun ka je karatu ko mun yi karatu da Indonesia da sauransu, mazaje na daure zani kan trouser. In ya dress, in ba ya daure zani ba, dressing bai cika ba. Culture. Abincin mu culture, rigar mu, kayan sawar mu culture. Wasu yanayin mu yadda muke tafiyar da abubuwa culture, kowa da nashi. To inda musulunci kuma ya yi very much concerned kenan. Domin aƙida da ibada bai isa, rayuwa zai cika komi. Ko da yake aƙida shine asali, sannan ibada, amma rayuwa kuma na da muhimmanci sosai. Domin inda muke shiga cikin juna kenan. Ya yi ka yi cuta, wannan cutar nan laifin shi ya share ladan aƙidanka, ya share ladan ibadanka. Domin an yi ramuwa gobe kiyama, an yi biyan bashi gobe kiyama. Da me za a biya bashi? Da lada, ladan akidan, ladan ibadanka an doki a ba wani saboda zamantakewa bai kyau ba. So shi wannan shari'a da Allah ya shar'anta ababen da ya kamaci mu yi da yadda ya kamaci mu yi, to shi ne yardstick da ake duban da shi ko ina musulunci ya tafi. Musulunci na consider kowane anguwa, waɗanda mutane ya suke, yaya za a samu musu wani excuse cikin wanga lamari, yaya za a samu wani room a accommodate wanga rayuwarsu. Idan an samu, an ba su kuwa. In ba samu ba, to musulunci ce no, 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 wanga culture ga get rid of it.
To shi culture ba problem ba ne sam sam a cikin musulunci. Allah ne ya halicce mu daban-daban. Based on daban-daban daban-daban mu nan, culture ya emanate from every community. Based on daban-daban mu nan ne mun ka samu culture daban-daban. To shi bai yiwuwa a ce musulunci yana da grudge da culture. A'a. Amma musulunci bai son culture da zai saba musulunci. Domin ya saba ma musulunci, ya fita hanya, ya iya kai ma mutum damuwa gobe kiyama. Amma dai bai saba ma musulunci, yi ku tafiyar da shi. Bai saba ma musulunci. A cikin culture mu nan ga da sauransu, za mu yi aure ranar Juma'a, ranar Asabar, ranar Lahadi da sauransu. In ba dai an kawo wani shirme shedanci ciki ba, ba problem. Ka je wani wuri, culture su ne bayan sallar Juma'a no an yi komi an kare. Ba mu ce domin su suna yi haka dole mu ko mu yi. Mu na wuri mu duba culture mu nan na auren nan yana saba ma musulunci? A'a, sai mu tafi da shi. Idan eh, to lokacin nan za mu yi aiki kai, mu yi gyara. Mu make sure mun yi shi yadda ya kamata, yadda musulunci yake. Musulunci bai ki abin da ake ce ma culture sam sam. Abin da ke tabbatarwa, indication da ke tabbatarwa kamar lalle kuwa wani addini ne wanda yake global. Na farko ce annahu shamilun li jami'i nawahi al-haya. Addini nan ya mamaye komai da komai cikin rayuwa. Bi ma'ana addini ne wanda yake ya yi very much concerned about life. So anything that has to do with life, Islam is concerned about it. Islam is concerned about it. Rayuwar mu na addini, Islam ke dictate. This is how we have to go with your addini. So shi ba mu yin addini yadda muke so, Islam ke ba mu dictation. Rayuwar mu na social, ijtima'iyya, social life mu. Social life mu, kaga so da yawa nan kuma ke samun culture.
Kibla FM.
Ana iya samun culture cikin addini, mutane da addinin su. Kaga wani shi musulunci ya hana su sam sam, ba compromise. In batun addini, in batun akida, no compromise. To amma wurin rayuwa, social rayuwa, wannan wurin ne ake iya compromise, a amend wani abu ya go in line with the reason. Wanda dai bai yi sam, to lokacin shi a share shi. To shi rayuwar mu, social life mu, musulunci ya yi very much concerned about it. Yadda muke suna, yadda muke aure, yadda muke kaza, yadda muke komai da komai, zamantakewar mu, musulunci na direct, yana dictate. Idan wannan abu bai saba ma musulunci, mu yadda muke yi kenan, bai saba ma musulunci, ba ruwan musulunci, ku ci gaba da shi. Amma matukan yana saba ma musulunci, dole ne a bar shi, dole ne a bar shi. To idan musulunci ya zo, yana duba rayuwar mu, halayyar mu, musulunci ya ma concern about it. Ababen da ke zuwa, muna ce mishi nawazil, cikin ne yan fiqh suna ce mishi nawazil. Bi ma'ana sababbin ababen da ke bayyana, musulunci yana concern. Me yasa? Domin musulunci na da basic guda biyu, alhalal wal haram. Ko menene ya zo, musulunci ya kamata ya sani daidai ne ko ba daidai ba, saboda musulmai su san inda za su kama. Musulunci kenan. Ko me zai zo na sabo cikin duniya duka, musulunci ya magana. Mobile phone da zo, maluma sun tashi su saya. An ka assess shi, aka assess shi, aka ga kamar akwai mu positive side shi, akwai negative side shi. So shi positivity nan a kama su, negativity nan a yi nisa da su, kaga musulunci kenan. Bai ce aka kawai mobile phone haram, mobile phone haram. Wai akwai halal side shi, akwai haram side shi. Musulmi, ka yi ƙoƙari ka kama halal side shi. Haka nan ne internet. Haka nan ko menene na technology da zai zo duka. Maluma sun assess, domin haka musulunci ya ba su. Saboda a iya gane, a ce kaza daban ne, kaza daidai ne. To haka nan ne kowane culture na kowane anguwa, na kowane yare, haka musulunci ke duban shi. Ce nan ganga ba daidai ba ne. To shi kowane lokaci ne, kowane wuri ne, musulunci ne yana da nashi criteria wanda yake yana sai kan adalci.
Domin komai Musulunci ce ka ku yi, wallahi amfanin mu ne. Komai Musulunci ce mu yi, amfanin mu ne. Komai ya ce ne mu bari, amfanin mu ne. To shi adalci Musulunci ke aiki da shi a cikin ko'ina. Zai ce da mutane da baki ne, to shi a hana su abubuwa? A'a. Waɗanda farare a bari su yi komai? A'a. In dai culture farare yana go a kai ya so ce contrary to the teachings of Islam, an haramta musu, an gyara musu idan abin gyara ne. To haka nan ne in na bakake, don ba discrimination gaban Ubangijinmu Allah. San abin da ke tabbatar ke indicate kamar Musulunci lalle ko na addini duka baki, na duniya duka baki ɗaya ne, ya ce annabi mutawazin. In za ka duba addinin Annabi Muhammad ya balance, ba ka samu shi ya karkace. Mu Hausa guda muka ce ya balance, bi ma'ana wani ya karkace kenan ko, sai ka ji ya balance ya canza. Amma Turanci ya balance, bi ma'ana ya daidai, bai karkace. Tawazu. Musulunci haka yake. Wasa, wani abu ne saka-saka. Wani abin da ake claim, ake accuse Islam of it, shine extremism. Islam Islamic. To shin ka ce Musulunci extremism ne, ba Musulunci kake gaya ba. Wani abu da kake sani wannan. To Musulunci bai da alaka da extremism. Ka yi wani abu ka ƙetare iyaka, Musulunci bai da alaka da shi. Haka nan ne laxity, sakaci, wasa da Musulunci, ba Musulunci ba. Ana son komai ka yi shi yadda Musulunci ke so. Ka samu yau ana mu kamanta wasu wai people, Musulmi bai buƙata ce mishi moderate Muslim. Musulunci bai buƙata ce mishi moderate Islam. Lokacin da za a yi wannan word cikin zamanin mun ga, to ka yi hankali, ka yi hankali, cuta ake so a kawo, domin suna da Musulunci da suke so kai. Musulunci, Musulunci kan yadda Allah ya shirya mu. Ba ka ƙetare iyaka, ba ka sakaci, kana saka-saka. To shi asalin Musulunci nan moderation. To shi bai bukatan a qualify shi da moderate. Domin lokacin da za mu set wannan qualification ba Musulunci, kamar mun yarda kamar akwai mai extremism cikin kenan. Kamar mun yarda kamar akwai laxity cikin kenan. To shi ba mu so wannan qualification, a bar na Islam as Islam. So shi addini ne wanda komai shi na tafiya da ya kamata. Addini ne wanda ya dace da kowane zamani. Komin turun mutane, komin bautan turun su, in dai Musulunci ya zo musu yadda Annabi Muhammad ya bar baya, an ka kawo musu haka nan, ba da zage-zage ba, ba da buge-buge ba, ba da kashe-kashe ba, magana da sun ka karɓa, sun yadda turayen nan duka. Haka nan ne Musulunci na da solution kowane problem. Wallahi, kowane problem ɗin duniya, solution na cikin Musulunci. Saboda maluma ke kira musu ke kwantar da hankali. Annabi ya riga bai mun sani. Al-mustaqbal al-Islam, the future is Islam. Problems duniya duka, musul Islam zai solve. Solution na hannun Musulunci. Ana kuwa menene, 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 solution na hannun Musulunci. Addini da kake wasa da shi, wanda nake wasa da shi, wanda muke ganin shi ba komai ba. Wani addini ne kuma yana dacewa da halin mutane. Ai abin da ya sa kenan bai kin culture in its totality kenan. Domin culture halin mutane ne. To shi Musulunci ya zo, sai ya gyara shi idan ya yi a gyara. Ka dan ke kuma ka adapt da shi domin ne halin ka ya. Idan bai yiwa a gyara, Musulunci ya ce bari, in dai ka shiga Musulunci da gaskiya kuwa ka bari, ka ga ya dace da halin. Bar mu yi hankali jama'a. To shi zan muka ce menene ne culture? Wani abu ne da yake na rayuwar da mu muke yi, ta ibada ne, ta sha'anin belief ne, akida, ta sha'anin ne, yawan rayuwa ne, zamantakewa ne. Musulunci in ya zo, sai zama da kamar muna bautan turu, kaga culture ne. Wannan da sai Musulunci ya ce haram, domin Allah kadai ake mabauta. Wannan da ba compromise wuri, ba ce an gyara shi, a'a, an gwada muku da right. Ku bar bautan turu, ku bauta ma Allah. Abinda Annabi ya zo mana kawuran Makka kenan. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku kama Allah kadai, ku ce la ilaha illallah, za Sira, sai sun ka kiya. Ka ga wanda culture ya kamaci a bari, domin kowane gida na Bakuraishi in ka tafi ka ga kulu a gida, kowa na da turaye, sai suna da manya-manya kuma cikin ne cikin Ka'aba kamar 360. Idan ke batun akida ne, Annabi shi ya yaki wannan in its totality. Akida ba wasa wuri. Shi Allah kadai, ba compromise. Wanda kuma ya karbi musulunci, ya karbi akida, yanzu sai a gwada mishi ibada. Ibadan kuma ku kuna da wani abu da kuke yi, kuna ga kamar mai worship ku kenan ko wani abu, da ce a'a, tun da dai ta karbi wanga principle known as Islam, ga yadda ake tafiyar da ibada a ciki, ba kirkiro ibada wurin kuma ba compromise. To shi culture ku cikin ibada sai a ajiye shi gefe, sai a kama Islamic culture wurin ibada. Idan an zo wurin rayuwa, to inda ake iya a amend wasu, a compromise kan wasu, a hana wasu kenan. Domin rayuwar mutane, musulunci bai tsananta maka, bai kuntata maka. So da yawa kuma yana son mu da sauki. Saboda shi ne ka shiga cikin wani subject cikin musulunci da suke ce mishi maqasid shari'a, the intent of shari'a, ka samu kamar abin da musulunci ke fight ma mutum duka, jalbul manafi', ya jawo maka amfani, wa daf'ul madar, ya kiyaye ka daga barin cuta. To shi interest ɗinka, that is what Islam is fighting. Interest ɗinka, that is what Islam is fighting for. Interest mutum kuma yana cikin amfani da zai samu, yana cikin cutar da zai yi nisa da shi. To abin da musulunci ke yi ke, komai zai kawo maka, ya jawo maka amfani. Wani abu da zai ce bari, zai kiyaye ka daga barin cutar. To shi ya zo wurin rayuwar mu, to wurin nan sai a ce nan an ya gyara, nan a bar shi, nan a gyara, nan a bar shi, nan oke ba laifi, domin cikin rayuwa. To wannan nan wanda bai saba wa musulunci ba ke yau sha ke ba nan. Wanda yake ya saba wa musulunci rabi rabi, sai a gyara. Wanda ya saba ma musulunci in its totality, sai a hana shi in its totality. Haka musulunci yake. So shi cikin promo mun ba da wani misali kadan, za mu aiko shi kuma. Domin ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana ce annasu ma'adin, wai mutane suna nan da kamar mineral. Minerals. Minerals ba Coke, Fanta, Mascantera, Fanta ba, a'a, ba wannan ake nufi ba. Mineral, mineral resources, kamar gold, kamar mai azurfa, kamar zinare, shi wani gold ko shi ne gold, diamond, silver da sauransu, mineral resources. Ko haka mutane suke. Kamar da muke da gold, ana samun wasu mutane kamar gold ne. Kamar da muke da diamond, ana samun wasu mutane kamar diamond ne. Kamar da muke da mai, kamar bauta, kamar da muke da iron, kamar da muke da silver, haka ake samun mutane. Annabi mutane daban-daban ne in their value. Amma ce ce khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil Islam. Waɗanda mutane da zababbu daga cikinsu a cikin lokacin kafurci sun zama zababbu in suka musulunta, on one condition, idza faqihu ko idza faquhu, wanda maluman hadisi za su koya cikin wuri. Faqihu ko faquhu, ma'anar shi in sun yi ilimi, kafiri ya musulunta, amma sai ya yi ilimin addini, matsayin shi da yake da shi cikin kafirci, an maintain matsayin da cikin musulunci, domin mutane are special. Ba dan sarauta culture ne. To shi muke da ne sarautar gargajiya. Musulunci bai da problem sam sam da kuwa sarautar gargajiya. Bal ma yana encourage shi. Domin sarki na anguwa, sai yana tsaye kan kafafuwan shi, yana ma mutane shi gaskiya. Malami bai wahala. Malami bai wahala. Kaga maluma na wahala, magana su bai shiga, sarakai su yi kwana. So su musulunci bai faɗa da gargajiya, sarautar gargajiya yana so. Domin akwai amfani da mutane.
Kuma da intent of Sharia shine amfani. Kamar lokacin da wannan sarautar nan in za a naɗa mutum, akwai wasu yanka-yanka na turu-turu, na laya-laya. Wurin Musulunci ya ce wanga culture ga ya kamaci a nisa da shi. Sarautar nan is not what matters, ko it's not the problem. The problem is ababen da ake yi sannan a nada. Wai culture mu kenan, inda za a ajiye sarki ya kamaci a yi kaza, a yi kaza saboda kaza. Musulunci ce ke a'a, domin wannan abin yana kai mutum zuwa ga shirka. Wa aka yi ma yanka? Aljani. Yanka kuma ibada ne, Allah kadai ake yi. Kaga shirka ya zo nan, ba yanda za a yi Musulunci ya compromise. Ba yanda za a ce a yi amendment, maimako a yanka rago a yanka kaza ko talo-talo, a'a. A bar yankan, kar a zub da jini in za a naɗa mutum sarauta. Sai culture mu na wurin naɗa sarautar ka, sai a sanitize, sai a kiyaye wanda ke amfani shi ne sarautar da kaci. Amma yau me muke gani? Yau muke gani? Cambawa suna nasu culture, za a sarki. Wasu abubuwan da an je a yi wani wuri, a je a yi wasu abubuwa. Kotokolawa suna da nasu, Musantawa na da nasu, Aidawa suna da nasu, kowa da kowa, wai mu musulmai ke. To shi da Musulunci ya zo, ka duba abin da kuke yi mai kyau na shi ya tabbatar da shi, wanda bai da kyau shi ya share shi, kuma ya share shi dole ne ku nisa da shi. Mun yi magana cikin promo game da wani culture Larabawa da Annabi Muhammad ya ba da amendment ciki, domin yana ta'alluki da halayyarsu, halayyarsu yadda suke kenan. Wani hali ne? Hali na bin bayan juna, na rashin fita bayan juna. Ka je ka yi cutar, ana bayan ka. An cuce ka, ana bayan ka. Ka sata bi wani, ana bayan ka. An sata bi ka, ana bayan ka. Su ko menene, ko menene, ana bayan ka. Saboda shi mawakin su ya yi waka ya ce, قوم قوم إذا الشر أبدى ناجذيه لهم طاروا إليه زرافات ووحدانا لا يسألون أخاهم حين يطلبهم في النائبات على ما قال برهانا. Yace قوم, mutane ke, إذا الشر أبدى ناجذيه لهم, in sharri ya bayyana, sharri ya bude an kore shi, imana su sun gani problem, طاروا إليه, shi suna gudu suna fitowa, za su problem suke so, su problem suke so. Da sun ga problem suna fitowa daidai jama'a jama'a. Da duba wani kuma, wai طاروا suna fly, yana gwada maka the extent of their speed, the pace of their speed when it comes to shar, evil. Suna support komai. Wai kuma sun ka fito haka nan, لا يسألون أخاهم حين يندبهم في النائبات. A lokacin da ɗan uwansu ke kiransu, ku faɓe ni, ku faɓe ni, cikin wani abin da ya same shi da ba su tambayan shi على ما قال برهانا. Kowanne yake yi kaza kaza, me yasa ake bin ka? Ba su tambaya. Me kai an ka buga ka? Ba su tambaya shi. Me abu ya faru? Ba su tambaya shi. Su nasu ne kawai, wa ya buga ka, wa ya taba ka, wa ya zage ka. Amma me yayi? A'a, ka ga wanda ko ba daidai ba. Musulunci bai yarda da wa, addinin adalci bai yarda da wa. To shi da Annabi ya zo, ga halin su kenan. Wannan sloganin su nan no da suke use, unsur akhaka zaliman, taimake dan uwanka, azzalimi yake, aw mazluman, ko an zalunce shi, taimake shi. Wanga slogan sai Annabi ya mai da shi hadisi. Amma sai ya sake mishi ma'ana, sai ya gyara mishi ma'ana, sai ya amend ma'anar shi, ya saba wa ma'anar su. Annabi ya tabbatar da shi a hadisi, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Da Annabi ya faɗi wanga, sahabbai sun kai mamaki, domin sun san ma'anar shi cikin jahiliya. Annabi, in dai mai shi nan an cuce shi, mun fahimta, kamar ya kamata a taimake shi. To amma in shi ya cuta, yaya za mu taimake shi kuma? Ai wannan ma cuta kenan. Sai Annabi ya ce musu, a'a, ba irin na jahiliya ba. Taimakon shi da za ku yi, yayi cuta, shine ku hana shi, ku zaunar da shi, ku bari ya san cutar.
Cuta kake yi, wanga ba daidai ba ne, ko kuwa yana son ya yi, ku hana shi. Ne je ne na fara ya zo, wani abin ku ne ba ku mishi bulala. Kaka yi wannan kuma ku kwabe shi, ku bari ya gane kamar ba daidai ba ne, to taimako ke kuke. Kaga amendments kenan cikin culture. Yana cikin Larabawa. Annabin da ya zo, da suka musulunta, sai ya gyara abin. Kaga wurin akida, bautar turu su bai kira kamar ya gyara wani abu ba. Domin ba abin da yake gyara ko, ba ya gyara komai wuri, gyara ko kenan. Ba wani abu ba ne. To shi komai ku bari na bautar turu su bauta ma Allah. To su wasu abubuwa da suke yi na tukus, wasu rituals na bauta-bauta, sai an ka gwada musu yadda za su. To amma wurin zamantakewa, amendment, shi ake gyara wani. Wanda bai dace ba sam, sai an ka hana su, kamar da muka yi batun biki da suke bisa iya mata. Wani yaƙi ne an ka yi, sai an ka win wani kabila. Domin zamanin su jahiliya da fada-fada ne. The mind is who leads. In kana da ƙarfi, za ka survive. An condemn, an kame da wasu, sai an ka ƙwace kowa, an ka kama diyan babban su na mace. To an zo kenan ya sa sakin kenan, yana son diyan ta komo, ya za a yi ta komo? Sai ta kiya, ta zabe wanda sun ka kasa. Babanta shi ne wuce rantsuwa, tun wannan rana idan an haife mishi diya mace, ya bisa ta da rai. Ba ya kashe ta ba, ya bisa ta da rai. Kaga kashi kan kashi. Saboda irin kunya da yana da yariya ta sa shi kunya, ta wulakantar da shi, bai yarda da irin wulakancin ga. So shi kowane diya mace za a yi, ya bisa ta da rai. Kuma suna da wani percent kamar mata suna kawo talauci domin ba su aiki. Yadda Ubangiji ya yi su, mutane ne ba na gidi-gidi ba ne, mutane ne wanda komai su sannu, so za ki kula da su, banne suke, ana kula da su, sister suke, ana kula da su, matan aure suke, ana kula da su, diya su. Mata kenan. Saboda shi diya mace, kai ne ta da kai, baban ku ya rasu, diyarka kuma yana kanka dole dole. Ba kamar dan uwanka namiji, yayanka ko kaninka namiji, a'a, so ne ya kamata, yana da kyau. Amma kaga sister, wannan dole ne, domin mata, Ubangiji ne ya kiyaye su. Saboda abin kiyayewa, da wannan ne za su zama na ƙwarai, su fitar mana na ƙwarai. Za su zama na ƙwarai, su fitar mana na ƙwarai. Kaga waɗanda mutane, sai sun kai rantsuwa cewa kamar da haifar mace duka an bi. Sai suka fara yi kuwa culture, cewa su a cikin su ana yi. Da musulunci ya zo, ka ga wanda culture ga bai try zai amend shi ba, ko a compromise ba, sai ya haramta gaba ɗaya. Ya bar su ka sani, ɗaya daga cikin abin da ke hallakar da mutum, wa'dul banat, bisa diya mata da ransu. Kashe su da ransu. Annabi sai ya haramta wannan. Kaga culture ya je conflict, yana conflict teachings of Islam. Mata abin darajawa, sai su suna walakantarwa. Musulunci shi. To haka nan cikin culture Larabawa, nan mace ba ta cin gado, yaro ƙarami bai cin gado. Na wasu cikin culture. Har lokacin da Ubangijinmu Allah ya ba mu mace, an yi wani abu. Allah ya sauko da aya. Sun kai ƙoƙari yadda za a share ayan nan. Suna tsammani Annabi Muhammad wani irin mutum zamani wani malamin da za a kai shi a kwana a bashi wani abu ya faɗi komi. Ana hana mace gado, a hana yaro gado, culture su ne, cikin culture su na mace ba ta cin gado. Babanta ya mutu ya bar kuɗi, ba ta cin ko ita kadai ba ta samun komi. Mijinta ne ba ta samun komi. Ɗanta ne ba ta samun komi. Yaro ƙarami baban shi ne bai samun komi. Mace ta zama bai samun komi. Kamar yaya sun ka ce na mace, me yasa za su ba na mace wanda ba ta hawan doki, wanda ba ta defend kabila, ma'ana hawan doki kenan, ma'ana ba ta zuwa yaki, domin rayuwar su yaki yaki, wanda ke da ƙarfi kake survive. Me yasa za mu ba wanda ba ta yaki wani abu? Consumer, mu ba ta wani abu? A'a. To shi wanda ya kai samari yana iya defend gari, yana iya defend family, yana iya defend gari, yana iya hawan doki, to shi ne za a ba. Kaga wanda cuta ne matukan cuta.
Domin ko da ma mijinta ya bar arziki, ba ta da komai, ita da kanta ma an ci gadon ta. Bi ma'ana an ci gado ita mutum. An samu cikin gidan baba wanda zai doke ta ya kara kan abin da ya samu kamar rabon shi kenan. Kan wani wulakanci yake irin wannan? Ana culture. Kaga da musulunci ya zo, ke ce a'a. Allah sai tabbatar da shi, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Yace maza suna da rabo cikin abin da iyaye da makusanta za su bari. Ce walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Yace haka ma mata suna da rabo cikin abin da iyaye za su bari da makusanta. Kaga makusanta na mijinta makusantinta ne, diyanta, yayanninta, kanninta. Kamar yadda namiji ke cin gado, haka na mace ke cin gado, ko da yake kowa da hanyar shi, amma ainihin cin gado namiji na ci, na mace na ci. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathur. Gadon nan kadan ne, kowa ya ci, namiji ko na mace. Kathur, da yawa ne, kowa ya ci, namiji ko na mace. Allah ya ce nasiban mafruḍa. Rabo ne wanda Allah ya kebe shi, ya specify, ya gwada rabon kowa. Idan namiji da abin da zai samu, na mace da abin da za ta samu. Larabawa suna gani, a'a, me ya zo da kan ku bar maganan da wataƙila annabi ya manta sai a share, yana musu kamar mu, a'a, annabi wani irin mutum ne simple. Amma ba su san da wannan ayar da Allah ya ce ma annabi sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba ka taba mantuwa. To shi matukan Allah ya tabbatar da wani legislation, bai yiwuwa annabi ya manta. Annabi da kanshi kuma shi ya yi magana wanda ke gwadawa kamar yaron da ba ku bashi gado ba, shi kuma yana ci. Ya ce, alhiqu alfara'ida bi ahliha. Rabo-rabon da Allah ya gwada a cikin Qur'ani, ku danganta shi da masu shi, ku ba masu rabo rabon su. Idan kuɗi ya saura, arzikin ya saura, to she ku ba namiji ko kuwa ku ba mutum wanda ke namiji, wanda ya fi kusa da mamaci. Yadda annabi ya shirya maganar nan, fama baqiya, wanda zai saura bayan an ba masu rabo rabon su, fa li aula rajul. To a ba namiji mutum wanda yake ya fi kusa da mamaci, wannan mutum ko ya zama zakar. Maluma sun ka ce me yasa annabi ya kawo zakar alhali cewar shi rajul? An fahimci kamar namiji ne wannan. Amma da yake wannan rajulun nan akwai possibility ya ba da ma'ana kamar ni babban mutum, namiji amma babban mutum. Domin da an ce rajul, ja'a rajulun, wani mutum ya zo, da ka duba ce wani yaro kankan ya zo, ga mutum. Kuma mutum ne, amma mun saba idan mun ce mutum muna nufi da babba. To shi kaji wani mutum ya zo, kana expect ɗin babba. In ka ga yaro sai ma ga mutum ne, alhali kuma mutum ne. To saboda irin ma'anar da kai ya confuse mutane, har yau a cire yaro ciki, sai annabi ya ce zakar, sai kara zakar. Mutum namiji. Da sau ko da yaro namiji, to shi batun namiji ake, yaro ne babba ne, abin da ya saura to shi ke kwasa. Kamar yadda malamin gado suke ba mu bayani. To kaga wannan bakin da musulunci ya zartar da culture na cuta cikin zamantakewa, shi ya ce a'a, sai ya gyara abin. To shari'ar har gobe da shi ake aiki. To shi inda za su ce, a mu ba mu aiki da wanga, sai a ce kun fita musulunci. Don bai yiwuwa, kamar da Qur'ani ya ce, afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Ka yadda da wani abu cikin Qur'ani, ka karyata wani abu cikin Qur'ani, a wanda bai yiwuwa. Irin wanda kaskanci yake kama mutum, kana zama kafiri, in ka kafirce da wani hukunci ɗaya, Qur'ani ya tabbatar da shi, ko hadisi mai kyau ingantacce ka tabbatar da shi, ka fita musulunci, ka fita musulunci. So shi nan culture ya zo ko addini ya zo, ya samu growth da culture, domin yana saba ma musulunci, dole mu bari.
Dole ne a bar shi.
Kibla FM.
Ina fata muna gane. Dole ne a bar shi. Ba mu ce a mu culture mu ne aka yake. A'a. Musulunci first before any other thing. Ina maimaita wannan magana zuwa ga mu duka baki daya, domin yanzu haka samari mun tashi muna fight for wannan culture. Culture ka samu Cambawa, yes, culture mu ya kamata mu promote culture mu, ya kamata mu promote culture mu, yes, ya kamata mu promote, amma Islam must be our guide. Ko me za mu yi na sunan culture a cikin yaren mu Cambawa, yana bukatar musulunci ya ba mu directive, yana bukatar musulunci ya zama yardstick, yana bukatar musulunci zai determine whether mu go by it ko mu stay away from it. Culture mu na Kotokorawa yana bukatar musulunci yana guide, yana ba mu regulation. Culture mu ne na Busangawa, a culture mu ne na Aibawa, ba dai kai musulmi ba ne, yana bukatar musulunci ya guide. Abin da ya kamata samari su sa hankali a kai. Mu tashi mu tsaya, mu revive culture mu, it's a good thing. Amma mu san kamar first and foremost, we are Muslims first. Domin akwai confusion da mutane ke confuse kawai. She musu kamar ni da tabbata ko, she ce I'm Chamba first before Islam. Wannan babban kuskure ne. Babban kuskure ne, musulmi bai kamata ya faɗi gaba. You are Muslim before any other thing. You are a Muslim before any other thing. Ko da kabilanka sun karbi musulunci yau, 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 yau. Ce tun shekaran jiya, tun jiya jiya, shekaran jiya, kai wai kabila kaza ne, kabilan ka nan bai aushe musulunci. In ka karba musulunci yau, ya aushe kominka. Islam first before any other thing. Na mutu yau, Cambanci na ya saura. Duniya abin da zan ce da shi shine Islam. Ko bari mu put it in a better way. Na mutu yau, culture na Cambawa ya saura, abin da zan tafi da shi shine Islam. To shi ba daidai ba ne culture na ya override my Islam. Islam first before any other thing. Islam first before any other thing. So shi komai za mu yi, Islam must be our guide. Ko menene za mu yi, Islam must be our guide. Domin daga wurin Allah ne ya fito, wurin Allah za mu, abinda Allah ya ba mu za mu je ma Allah da shi. Idan mun ka bari abinda ya ba mu, mun ka dauki namu mun ka tafi da shi, wahala za mu yi. Wahala za mu yi. Komai da yake musulunci ya shirya mana, ya gwada mana yadda za mu yi komai. Abin da ya bar shi open domin bai contradict Islam. She bar shi. To shi so da yawa muna samun abubuwa cikin rayuwarmu, kamar da na bada misali kaɗan game da sha'anin aure. Wasu wurare an ɗauki 3 days ana aure, ya bata wani abu? Bai bata komai ba. Matukan ba yi wani abu na sabon Allah ba, bai bata komai. Idan Ubangiji ya ba ku ni'ima, a ci a sha, a ciyar da mutane, a ji daɗi. Aure jin daɗi ne, a yi addu'a. Amma lokacin da za a sa sabon Allah ciki, to lokacin musulunci zai zo ya ce a'a. Amma ba sabon Allah ciki, ana ciyar da mutane for 3 days. Musulunci ya encourage wannan ne more. Kamar ka je wani culture wani wuri, few hours an kare komai, su kuma culture su. Ba ka zo ka ce musu dole a yi 2 days, a'a, su culture su kenan. Yana saba musulunci? A'a, bar su su yi. Bari su su yi. Culture mu, oh, za mu yi aure, yani sadakin nan ana faffasa shi, akwai wanda aka ba shi suna lefe, akwai wanda aka yi kaza kaza. Idan za a sananta cikin lefen nan, a sananta aure, shi musulunci ya zo wuri. Shi musulunci ya zo wuri. Amma ba haka ba, an yi komai easy, an dace, dangi ya kai da sauransu da son shi, ba da wani wahala ba, haka wani ba ne. A tattara a ba matan ta kawo kuma. Domin an faffasa abin da za a gama a bata ne, ƙarshe duka ta kawo. Amma idan an kai sananta, aka fara gwada ababen da ake so, she ba consider namiji yana da iko ya provide wa raba bai. Lokacin da musulunci ya shigo, shi ya gyara. Domin za a ƙetare iyaka. Za a ƙetare iyaka. Za ka yi suna. Yes. Culture musulunci shi ne ka yanka rago.
Suka ce ne ya yi ka yanka rakumi, ya yi ka yanka shanu, amma wanda ya fi shi ne rago. Amma yau ka ga wani, domin mutane sun zo da yawan nan, bari yanka shanu, sai mutum ya ci bashi yanka shanu ba sa. To mu sani asali abin da muke yankan nan na yaro nan ne, ba naman ba. Yankan yaro muke ma yanka, yaro muke ma yanka, amfani na yaro nan ne. To ne ke bayan wani yanka ba mu yar naman nan sai mu ci. To shi kana yi mana kaman muna yankan nan saboda zuwan mutane. A'a, yaro nan ake ma yanka. Saboda shi ne bakwai ba ka iya kai ba, sha ce bakwai mai bi. Bakwai mai bi ba ka iya kai ba, sha ba ka bakwai mai bi. Idan na uku ba ka iya kai ba, to sai a yi shi uku. Kowane ka samu kai. Kowane ka samu kai. Ba ka mutu ba kai kama diyanka yanka ba. Yaro ya yi girma, ya san kuma ba yi shi yanka ba, ya samu kuɗi ya kamace ma kansa yanka. Domin amfanin shi asalin abin. To sai ka samu wani ragon ka kawai wani halanta, kawai ka yanka kawai, ka yanka ma yaro. Ka fi da shi cikin wannan wahala, ka ba shi wannan lafiya. Naman nan kawai ka ba kowa zai samu ya ci ya ci. Amma kai je ka kashe kanka, wai za ka sai rakumi, wai za ka ci shanu, sai da kuma ka in kana da kuɗi na sauƙi. Amma mu san the brain behind, the wisdom behind yankan mu abin da ake yanka. Ana yankan amfani ma yaro. Asali ba muna yankan nan a zo a ci nama ba. Amma da yake yaro ma yaro yanka, yaro ne ya komi da shi. Ba mu yar kuma, sai mu ba mutane su ci. To me yasa za ka kashe ka ba kanka wahala? Ka je kana son kanka damuwa. To kaga irin nan ga sai musulunci ya maka a'a. Kaka sa kanka damuwa, kaka sa kanka wahala. Kaka je ka yi rance, ka ba mu yi haka. Saboda ba son kai wahalar nan, aka yi maka shi buɗe. In ba ka yi kai ba, next week. In ba ka yi kai ba, the third week. In ba ka yi kai da third week ba, it's open. Ko wani ka samu. Amma an kusa mishi suna an yi komai, yankan na yana da muhimmanci. Kaka yi jinkiri domin kana so ka sai mai shanu, a'a. Bakwai ya kai, kana da kuɗi rago, sai baka yi ba, kai jinkiri, kana so ka sai shanun nan, wani da ka kirkire iyaka, ka saba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To irin wani abu haka, sai a yi gyara, sai a jawo hankalin jama'a. A taƙaice, culture, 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 shi da musulunci ba su da fada. Domin musulunci addini ne na kowa kuma na komai na ko'ina. To shi yana concern ababen mutane. Nasu duka ya yi gyara ka samu amfani. Domin the intent of Sharia is to fetch benefit for us and to prevent harm from us. That is the intent of Sharia. Abin da yasa yake sa baki cikin komai ke. Abin da yasa ya very much concerned about everything we do in our life. To shi social life mu yana da hannu ciki. Religious life mu yana da hannu ciki. Political life mu yana da hannu ciki. Yana da hannu cikin komai, economic life mu yana da hannu ciki. Yaya za mu ciniki da juna? Wani irin riba, sorry, wani irin riba za mu ci? In za mu ci riba, riba. Wani irin riba ya kamaci mu ci? Wani business ya kamaci mu yi nisa da shi saboda kan mu fara cikin riba? Ya gwada muna duka, ya sa hankali cikin abin da muke yi kuma. Ina so invest. Inda za ka invest na ka san me ake yi wuri. A'a, sai a wuri. Mun fahimta ko? Mu anguwar mu na, ko wurin mu na, ko wancan wuri, ko wani kaza kaza, ana sa kuɗi, ana yi kaza, ana sai kakaruka, ana sai musulunci ya zo wurin ya kare, menene matsayin a cikin musulunci? Haramu ne musulmi yana da kare, sai dai saboda ababai guda biyu. Ya in ma kare farauta ko kare da ke protect maka property. Banda karnuka guda biyu ga kowane kare mutum ke da shi musulmi, kullum ana rage ladanka, kullum ana rage ladanka, kullum ana rage ladanka, kuma ba ɗaya ba biyu ba. Kamar misalin gangaren tudun Uhud, tudun Uhud, irin shi ake ragewa guda biyu. Tudu na Uhud, manya-manyan, babban guda biyu, irin shi ake rage ladanka, wallahi ba kake da shi, wallahi ba ka. To, musulunci da ne kare, kare haramu ne cikin musulunci. Sai dai kana farauta da shi, domin ka gwada mishi farauta. Ko kuwa yana tsaro maka ƙofa. Banda kare gunka haramu ne musulmi ya ganga kare. Ka gani musulunci sai ka san wa.
To shi dan culture ku ne, ko ya kamaci kowane gida akwai kare da kuke son shi, kuna yawo da shi, sai a bari ka san musulunci da kake riƙe da shi ga matsayin kare a ciki. To shi banda ababai guda biyun da ba ka yi ya kan da nan da kare. Sun gwada maka rayuwa komai. To shi culture mu da kaza, shi musulunci ya duba wannan culture nan da musulunci. Ya against musulunci? A'a, ku tafi da shi. Ya against musulunci? Eh, ku bar shi. Idan ya yi a gyara, sai a yi gyara. In bai yi wa a yi gyara, sai a bar shi tam tam. To idan muna batun culture, wani abu ne da yake very simple as far as Islam is concerned. Ba wani big deal ba. To shi mu san kamar Islam is supreme over everything. Islam first before any other thing. In dai kai musulmi ne, ko ina ka fito, ko wani yare ka fito ciki, Islam first before any other thing.
Kibla FM.
To idan Islam na guide, yana regulate rayuwarka, kaga culture ka ka yi shi da kyau. Daudar da ke cikin ka fitar da shi. Ka gan sarakan na Tambawan, na Kotokolawan, na Busangawan, na Aibawan, na menene ne, wai musulmai, amma ka gan ne rawani mai shi. Layoyi zalla, me ke cikin layoyin nan? Me ke cikin layoyin nan? Ka ga rigar shi fugun da layoyi kai, me ke ciki? An ce culture mu kenan, kayan da kamar sarki sa. Dole ya ta laya. Ya sa fugun da yake so, komin girman shi, amma ina laya kuma wuri? Ya bi da rawani komin girman shi, amma ina laya kuma ya fito wuri? Da kuma wanda zai saba ma musulunci nan, sai a ce cire, bari wa gangan. Wanda bai saba ma musulunci ba, shi yasa. Shi yasa. To shi haka musulunci yake da sha'anin culture. Amma musulmi duka ina buƙatar mu sa hankali. Islam first before any other thing. Islam is supreme over any other thing. To shi ko menene ko menene, abin da ke da say as to abin nan right ne ko wrong ne, shine Islam. Islam determine what is right and what is wrong. Ba mu mutane ba, in dai an bar muna, kana da hankali, na da hankali. Wani abu ya iya zama maka right, ni wurina wrong ne. Wani abu ya zama ni wrong, wurin ka right ne. So tunda an bar mana lamari, we will never, never agree. Because we have agreed not to agree. Saboda shi da Allah bai bar mana abin ba, sai shi da kanshi ya put rules and regulations. Al-halal wal haram. So what is right, Allah ke determine. What is wrong, Allah ke determine. To shi musulunci ya kare ku. Yes, rayuwar nan biyu, al-aql wal naql, ko kuwa an-naql wal aql. Religion and what? Kasuwanci, reason. Religion and reason. Ko yana hankali. Religion yana top reason. Domin wanda ya zabar mana religion, al-Islam, shi ya alce mana mai reason. To shi bai yiwa reason ya fi religion. Bai yiwa. Domin religion wurin Allah ne, sai dai religion kan wurin wani shaitani ne. Sai tunanin musulmi mai kyau ya fi shi. Amma wurin Allah ne religion ya fito, tunanin mutum, hankalin mutum zai iya gane abin da yake ya fito fiye da religion ne fito wurin Allah. So shi kamin musulmi na ƙwarai ya use hankalin shi a cikin musulunci, yana buƙatar ya karɓa abin da musulunci ya bayar tukuna. Zai use hankali ya fahimci abin da kyau. An ba mu hankali mu yi karatu, mu fahimta, saboda za mu implement shi da kyau. Ba musulunci cikin duhu, ba musulunci ko ta yaya. Bari mu sa hankali sosai. Addinin mu addini ne mai sauƙi, ba addinin wahala ba ne. Rashin sani shi ke kawo wahala. Na suna gaya muku, wani ce addini na sauƙi ne, amma muna tsananta abubuwa. Na ce haka nan ne sauƙi ne, amma ma wanda ya fahimce shi. In baka fahimci addini ba, very complicated wallahi, domin kai ta yamawa, kai ta yin komai ba sa'a. Amma ka fahimce shi, komai ƙarfin komai, tun da kai ka fahimta, ka san da za ka yi. Na ba ku mamaki misali ga wanda yake ya san mathematics. Kowane irin mathematical problem an ka bashi, tun da dai ya san ya fahimta, ya solve shi da sauƙi. Ka samu wani problem yana da three different solution ko ways of solution, ya yi su duka in 3 seconds, in 3 minutes.
Domin ya san shi, domin ya fahimta. To shi regardless of me, yawan shi ko tsawon shi ko ƙarfin shi, ya fall. To haka Musulunci, in ka fahimce shi, bai da wuya sam sam. To shi bai faɗin bai da wuya na haka kawai. Yana da wuya in baka san shi. To shi Annabi ya ce ni, inna hadha ad-dina matinun, wanda addini da tana da ƙarfi. Saboda shi fa'awwil fihi bi rifq, za ku shiga ciki, ku shiga da sannu, bi ma'ana ku kwantar da hankali ku, ku fahimci, ba ka ba kun ba ka koyi. Wani ya ce mana inna dina yusr, addini sauƙi ne. Dangane da wannan, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, ba wanda zai sananta wani abu cikin addini ba shi addini ya yi ya sa shi kunya. Haka ne. Ba ka yi kirkiro wani abu kawo cikin addini, addini na sauƙi. Wanda sun ka fahimce, in ka kirkiro sun gaya maka wannan da in dai ibada kake so da shi, to bid'a ne, ka da shi. Rashin sani shi ke sa muke wahala da addini. In ba ka ba, idan mun sani, mun koya, mun ka gane addini mu lalle kuma addini ne. To shi bai da fada da culture. Idan culture ya saba ma Musulunci, shi ya ce ku bar shi, in dai za a iya gyara. Amma in dai an rayuwar gyara, shi a yi gyara. Shi ya dace da Musulunci. Domin rayuwar musulmi duka ya kamaci rayuwa ne na musulmi. Inda musulmai muna rayuwa na musulunci, da arna ba su samun baki, har su ce mana mugaye, har balle suna zagin mu, har balle suna ƙoƙarin su kare mu. Inda muna rayuwa na musulunci. Domin Musulunci hali ne wanda yake kowa da kowa na ganin hankali ciki. Musulunci hali ne wanda kowa na ganin hankali ciki. To me yasa yau mu halayyar mu ya daban? Halayyar mu ya daban. Jama'a, a taƙaice karatun mu shine batun mai Musulunci da tada. Suna da wani fada? Da muka ce a'a, ba su da wani fada. Na Musulunci duka ne, tadanka ya zama wani abu da za ka samu lada ciki, ko kuwa at least ba ka samu laifi. Tada ya zama wani abu ne kai Allah ba ka lada ciki, domin ya gyara maka wani abu, ya kara ka wani abu, ka gane ko, ya yi ka samu lada ciki. Domin ana samun wani al'ada ya zamo ibada da yadda za a yi shi. In mutum ya yi kwana saboda yana so ya iya tashi da dare, shi ya yi kwana da sauri. Kaga wannan niyyar da, kaga kwanan nan al'ada ne, amma da niyyar da yi da shi ga an ba shi ladan kwana. To shi al'ada na iya zama ibada dangane da niyyar mutum. To shi Musulunci na son al'adanka ka yi shi, in dai ba ka samu lada kai ba, ka samu laifi. Wa inda akwai laifi, wani Musulunci zai ce maka a'a. Domin za ka lahira, ba ka zuwa da al'ada, za ka da Musulunci. To shi na buƙatar ka san Musulunci nan da riƙa shi da kyau, ka tafi da shi. Ina fata mun faɗi wani abu, Ubangiji mu Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Excellent. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. A Sheikh Dr. Muhammad, wato Athani Hussein Nince, shi ya muna bayani. Ina ce wannan bawan Allah kuma kun ga yanda yake aje karatun shi. Kagan yana nan ne kamar kana cikin lecture hall ne ake baka lecture nan, kuma lecturer ne previously daga University of Ilorin. Shi yasa in ka duba yanda yake aje karatun nan, yana da ya yi shi more difficult, amma shi ya yi shi very easy yanda yake mu duka mu muna fahimta. Sheikh ya ce wai culture mutum, Musulunci, inda Musulunci ke gaya maka kamar ka sake ka bari al'adanka shine lokacin da yin wannan al'adan nan yake jawo maka laifi. Ka gani, in kana yin wani abu, sai al'adanka ne, amma yin al'ada amma na ja maka laifi, wannan kada kanka ka san kamar wanganga yana cin karo da Musulunci, wai ka bari wannan nan ka bari. Amma in dai kana wannan al'adan sai yana jawo maka lada, wai kaga al'ada ne amma yana kawo maka kuma lada, wai Musulunci ya yarda da wannan, ka ci gaba ka ta yi. Ya ba da misalai da dama. Shai gabanin mu sallama, wata bauyan Allah ta ce wai ta fito Northern Ghana. Northern Ghana da ta fito, ta ce wato culture wurin yana da ƙarfi sosai.
An preserve shi, bi ma'ana ba sassake shi kamar yadda aka sassake shi wasu wurare ba. Domin kaga muka duba wasu unguwannan, in wuri ya overdevelop, she wasu ababai kuma sassake. Amma ka duba wani Northern Ghana inda ta fito nan, an preserve wannan culture nan. Wai akwai wani abu da yanda ake cikin tribe ta, shine su musulmai ne, amma duk lokacin da yake, ko mafi yawancin lokaci, in aka samu rasuwa cikin wato tribe su nan, in aka tafi da gawan makabarta, ana gina rami na in a oval shape, kamar circle ne, she a gina ramin nan ya shiga kasa. In aka gina shi na oval shape nan, sa'annan a sa gawan ciki, she yana nan a saye cikin kabarin nan, gawan na saye cikin kabarin. Daga nan za su zuba wato kasa a rufe shi, amma an gina ramin nan yanda za a sa shi ciki ya saya kan kafafuwan shi ko ta saya. Wannan ta ce wai culture ta ne, amma tana tambayan musulunci ya yarda da irin wannan biso, ko mai musulunci ya fada in ya zo wurin sha'anin wato bisa gawa. Bismillah, Sheikh Dr. Hussein.
Na insha Allah, kamar da mun ka faɗi, musulunci bai bar mana komai ba. Musulunci bai bar mana komai ba. Annabi ya ba mu duk abin da muke buƙata. To kun dai batun musulunci, rayuwar musulmi duka musulunci ya kamace ya zama. To idan an batun rayuwar musulunci, musulmi yana include mutuwar. Mutuwar shi za mu sallame shi, yana buƙata ya zama Islami. Annabi ya gwada mana tun lokacin da ake ma mutum wanka, da yin tufan da ake masa, da yadda za mu yi masa sallah, da yadda za mu bisa shi. Wurin bisu ana shimfida gawan yana fuskantar kibla. Ana shimfida gawan yana fuskantar kibla. Ana shimfida shi da sunan Allah, sunnan annabi Muhammad. Kuma ba da annabi an ka fara ba, an da mutuwar da an ka yi mutane aka ake bisu, annabin da ya zo sai bi kan. Ka samu abubuwa cikin musulunci an fara yin su sannan musulunci ya zo. Amma da yake ne yana da kyau, daidai ne, haka nan ne, musulunci sai tafiyar da shi. Musulunci sai tafiyar da shi, bai sake shi. To ɗaya daga cikin kenan shi ne bisu. Ba da musulunci aka soma da shi ba, an tun soma bisu ya daɗe. To shi wanda musulunci ya tabbatar kenan, a shimfida mutum, sai musulunci ya gwada a bari mai shi ya fuskanci alkibla. Idan wasu ana shimfida ko ta yaya, ka san wasu ana kwantar da mace ta bayan shi ko, wasu kai ne ka zama kwantar da mace ta cikin shi ko, amma mu musulunci ne kan mai damanci yana fuskantar kibla. Kaga kwanciyar nan ma, amma sai ya yi amendments ya gwada saboda ya dace da musulunci. Kan dama yana fuskantar kibla, sunnan annabi Muhammad kenan cikin bisu. Kuma dole ne musulmai mu bi wannan lokacin da za mu bisa mamaci ta wani yanayi na zai saba ma wani, babu shakka mun saba ma annabi Muhammad. Saba ma annabi Muhammad kuma saba ma Allah ne. Domin Allah ya ce, "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Wanda duka ya bi annabi Muhammad, to hakika ya bi Allah. By implication, wanda duka ya sabi annabi, ya sabi Allah. To shi annabi ya gwada mana yadda ake bisu, ya yi bisu an gani, shi da kanshi an ka aka bisa shi, abin na gudana. Sai yau mu zo mu ce mu culture mu ga yadda muke bisu. Culture ka ko ya override musulunci. To karatun da mun kai kenan. Ne muna yin wani abu da mu sani ba. Sai zama da karatu ya zo mana, mun iya mun gane kamar wangan ga ba Islamic ba ne, culture ne, amma kuma yana contradict teachings of Islam. To ya kamata mu bar shi da sauri. Amma wanga Islamic, wanga culture mu ne, ke bai da wani contradiction da teachings of Islam, ba problem, a ci gaba da shi. Amma matuƙar yana saba ma musulunci very clear, kamar irin bisu haka, a gina rami, a saka mutum yana tsaye. Ina da labari, akwai wasu ma ramin nan da aka gina, mai da shiga, ya kamata a karya kafan shi. A karya kafan gawa.
Subhanallah.
Karya kafan gawa.
Saboda ya samu shiga da kyau. An mutu baka san cikin me yake ba, kana ji mai ciwo kuma kana karawa. Ba wasa da gawa. Gawa ana sannu sannu da shi cikin komai, hatta wurin wanka ba gudu. Har balle me bai shiga kabari a karya kafan shi. A'a. In gane? So shi ana yin komai ne yadda ya kamata. Musulunci, mutum ya mutu za a bisa shi a musulunci, ana shimfida shi kan dama ya fuskanci kibla. Sunan Annabi Muhammad kenan. Allah ya sa mu gane.
Amin. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci a Sheikh Dr. Muhammad Athani Hussein Ninche. Shi ke tare da mu, former wato lecturer daga University of Ilorin. Kuma Sheikh Dr. Hussein Ninche ya yi karatu daga Kuwait, ya tour wurare duniya, sa ya je university ya karantar, sannan ya zo kuma back to Ghana, ya zo yana ci gaba da sauran aikin da ke kan shi. Shi ya samu lokaci yake muna bayani. Ga wani dan uwa sunan shi Aziz. Abdulaziz ya ce yana saulara daga Lagos, Nigeria. Ya ce wai shi ba haife shi cikin musulunci ba. Ya bi ma'ana an ce originally dai kowane yaron da yake an haife shi jinjiri, Allah na zuwa da shi ne musulmi, amma shi iyayen nan koko shi ya girma ya fidda kanshi hanya. In Allah ya shirya da shi ne shi ya komo back on track. Ina ce wurin nan Sheikh Dr. Hussein ya correct nan, ba haka ba ne maganan. Amma shi na gwada kaman da ya tashi bai tashi cikin musulunci ba, amma ana Nana nan sai ya samu abokanai musulmai, sai ya tuba ya zama musulmi. Yanzu yana musulunci, amma sauran ɓangaren family shi ba su tuba ba, suna nan tafiya a inda suke. To suna da wani al'adan da yake a duk lokacin da in kana nan namiji she ya zamana, ina ce duk lokacin da mutum kana nan namiji, she zamana brother ka ya mutu cikin gida, gida ɗaya, one family. In brother ya mutu, duk inda kake wai ana nemo ka ne, ka zo ka doki matan shi da 'ya'yan shi nan, matan ta zamo matanka. Ba wai za ka aure ta dai symbolic aure ba ne, a'a, kun yi sunna, kun zama kamar matanka ne, amma auren nan ka je ka yi da sauri-sauri domin ka fulfill wannan al'adan nan. Shi yana tambaya ya dace irin wannan abin, domin ana cikin yi, shi kuma bai sani ba ko wata rana za a zo a jawo shi ya ce ya je irin wannan auren nan ne. Bismillah, Dr. Sani, ya muna bayani.
Wallahi ban ji question nan ba.
To bari in nanata kuma, zan nanata ya so mu duba yanzu. Wani bawan Allah ne daga Lagos.
To alhamdulillah, yanzu na jin.
Beautiful. Bawan Allah nan, Dr. Sani, yana nan daga Lagos. Wasu sunan shi Abdul Aziz. Shi Abdul Aziz ya tashi ba cikin musulunci ya tashi ba. Gidan shi ba musulunci. Amma baya ya girma shi ya samu abokanai musulmai, sai ya tuba ya zamo musulmi. Ina ce ana ji mu ko, doctor? Sai ya tuba.
Ina jin ka, insha Allah.
Na'am, sai ya tuba ya zama musulmi. Amma sauran dangin shi, iyayen shi da sauransu suna cikin hanyan nan na wanda ba musuluncin ba. To wannan ɓangare kuma suna da wani al'adun da suke aiki da shi. To shi ya zama musulmi amma suna komi tare. Ya ce cikin al'adansu, in brother shi ya mutu, to ana kiranka, in dai brother ka ne na jini ya mutu, ana kiranka ne ka zo ka aure matan shi nan. Ka zo ka doke ta, ka aure ta, ta zama matanka, yaran kuma ka kwashe, ka tai da shi, ka ƙwace yaran su, yanzu ka duba su. Amma auren nan ba auren symbolic aure ba ne, za ku yi aure ne, kun yi sunna, kun sadu, za ka doke ta haka nan ne, wai wannan yana cikin al'adan nan. To nan yake tambaya, me musulunci ke faɗi game da irin wannan situation? Ko da yake bai kai kan shi ba dai, amma wasu na cikin yi. Bismillah, a Sheikh Dr. Muhammad Athani Hussein Ninchi on Kibla FM.
Na'am. In dai na ji question nan da kyau.
Na'am.
Mutum Ya musulunta. Sai family shi ba su musulunta. Amma al'adar su shine idan kamar yayan ka ya rasu, wani abu haka ko kanka, an kira ka, ka zo ka aure matan shi da bai ka ƙwace yaran ka duba.
Haka Haka nan ne, doctor.
Na fata haka nan ko? Tayyib. To, a cikin musulunci, kaga musulunci bai hana idan mu misali kamar mu duka musulmai, alhamdulillah, yayana yana da mata, sai ya mutu ya bar matan. Sai ina son matan nan, sai tana so na. Akwai aure, mun yi aure, mu biya sadaki da sauransu. Amma ban bin cikin aure yayana sai ta saura gaba ɗaya aure ya yi. Zan je in aure ta, zan neme a bani biya sadaki a aure a kawo, babu laifi a ciki. Kanina ya mutu ya bar matan shi, sai na je na aure ta, babu wani laifi a ciki. Yayana ya aure mata nan da ke na mutu na bar ta, tana so yana so, babu wani laifi a ciki. Allahumma shi da kun kudu kun farko na ana kan kamar wani hindi, wannan kan za a tsaya a hana. Amma ba ka ba, mutunci bai hana wani abu irin haka. Sannan to amma ya zama kamar ne mai shin nan mai an ne, matan kuma an ne ya ne. Shi zama tare da ku kenan, kamar idan mu yayan kan mutu, wannan dole ne ka je ka doki matan shi, ka doki diyan nan, kamar ka aure ta nan kuma kenan, ko kana duban yarinyar nan ko kana duban yara. To wannan ba za mu ce mu hankali da sunan tahada, ina buƙatar mu hankali. Domin wanda mutum ke tabbatar da shi ba tahada ba. Wannan tahada mutunci kan ya ba da hanya idan ana so, amma ba dole ba force mace, ya yi ba ta so, tana son ta wuce, sai mu ce ki sawa dole dole, mu aure ta dole dole, a'a. Ya yi yayan bai so ko kanin bai so, sai a force shi dole ya aure, a'a. Kaga idan an force ya zama tare da kenan. Amma tare da musulunci shi bai force. Ta propose ga shi nan, idan kana so akwai hanya. To ba su ga ya zama kamar force kenan. To shi irin tada haka ana gudu, musamman ma shi ya zama musulmi. Amma cewa kamar duban giyon yaya, wannan shi dole ne kanki, anna suke, musulmai suke, mutum duka mutum ne. In ka ciyar da mutum, ka kula da mutum, matukan akwai rai, ba abin wasa ba ne. Ta wannan wuri ba mu magana, wuri da mutum ya tabbatar da wannan. A kula da ɗiyan mutane marayu, marayu kuma yana iya zama alli, yaro ƙarami duka da bai balaga ba duka marayu ne. To amma matan nan a ce wai ka biya min al'ada dole dole ya aure ta, wannan nan a'a, musulunci bai yarda da wannan. Ya yi bai so, ba force kuma cikin aure. Ya yi ba ta so, ba force kuma cikin aure. To shi lokacin da al'ada zai ce dole ne cikin al'adar ko haka nan ne, nan musulunci ya ce miki a'a. Musulunci ya ce miki a'a, bai da wannan hanya. To musulunci bai yarda da wannan ba. Da ya from the onset, force cikin aure, musulunci bai yarda ba. To ya gaba idan al'ada ne, a wuri matan yayanka ko matan kanka ne ya rasu, dole dole, a'a, wannan ba daidai ba ne a cikin musulunci. Ina sa mu gane.
Amin, brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mun gode ƙwarai a Sheikh Dr. Muhammad Hussein Athani Ninche shi ke tare da mu. Ga wani final one. Wannan kuma Sheikh, ya faru, kuma abin nan ne da ya faru ga muna nan Qibla FM, sai wato wani stranger ya kira. Da ya kira ya zo ce zai kawo wannan maganan ga domin yana firgitar da su, ba su san way out ba. Ina ce ya kai watanni kusan 9 ke ga or so ban ji abin da suke ciki ba, amma wannan maganar da suka yi nan yana nan tare da ni, ya kamata in ajiye maka domin shi kuma batun al'adar guda-gudan gani. Shi wannan mutumin ga mahaifiyan shi ita kuma ba musulma ba ne, shi da kanshi ke koro mini, ba musulma ba ne. To ana nan kuma sai ta samu abuyoyi musulmai, sai ta zo ta musulunta. Da ta musulunta sai ta samu kuma miji musulmi ya aure ta. Amma da ta zo musulman kuma, ina ce mun samu wani break cikin ɓangaren Sheikh, ya stabilize ASAP, sannan mu ci gaba. Wannan yana da very important mu aje mishi wannan wato maganan ga shi. Sa ina ce yanzu ya stabilize, za mu koma back mu je.
Ina jin ka.
Na'am, Sheikh.
To wannan matan danta ke koro muna, Kibla FM kira yana koro muna. Wai umman shi ba musulma ba ne, amma she ta samu abuyoyin musulmai suka tashi tare, she ta ji, ta gan sha'awar musulunci, ta zo ta zama musulma. She ta samu miji kuma ta aure shi musulmi. Sun produce ya'ya, ga ya'ya sun same su suna nan. Amma bayan ta zama musulman, ta yi auren, she wani ciwo ya soma tashi mata. Wani ciwo ne shaikin da yake, in ciwon ne ya tashi mata, ba su ganewa me ke cause mata ciwon nan. Bayan ta musulunta kenan. She ciwo ya tashi mata. Tana jin wannan ciwo, she kamar ta fita cikin hankalinta, tana ta tutuma, tana son ta yi wani kamar ta tube jikinta. Duka tana ƙoƙarin yi wannan abin nan. Amma da suka je suka yi binciken kuma ita da mijinta, shi aka gaya mata kaman gabanin ta zama musuluntan nan, tana wani wato yankan turu gidansu da suka fito nan. Kowane shekara suna wannan yankan nan. Amma tun da ta musuluntan nan, she ta daina, ta bar yi. To yanzu mijinta kuma ya ce mata kaman kar ta yi wannan abin na an samu magani. Wai an yawo da ita ko'ina ba samu magani ba, har yanzu nan da muke magana tana cikin wannan jarabta ciwo. Shi yasa 'ya'yan nan sun zo sun confuse. 'Ya'yanta kuma an haife su cikin musulunci, amma sananin yadda suke ga umman na wahala, suna samun temptation, shin su koma su je su yi wannan sacrifice wanda ake yin gidanta nan na turun nan gabanin shigowanta musulunci nan domin ta samu lafiyanta, ko dai a'a su saura haka nan, umman nan su zo ƙarshen ta zo zama wani abin wuya. Shine wannan magana gaskiya da yake gaya mini, ina feel mishi sad, sensitive situation. Dr. Muhammad Hussein Athani a Ninci on Kibla FM, ai muna bayani. Bismillah.
Kai, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Addinin mu kamar da fara addini ne mai sauƙi. Ya gaya mana komai, ya bar mu san komai. Kuma abin da yasa ya ba mu Allah, muna neman tsari daga barin sharrin shetanai ke. Domin suna ce sun mu ta ko ina, ta ko ina, ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, saboda su batar da mu. Abin da ke faruwa matan ga, na san mutane sun jiji wannan magana na an kai. Mace ne ba musulma ba, kamin ta shiga musulunci, akwai wasu abubuwan da suke yi na turu, a je ana sacrifice, ana wasu yanka yanka ma turu. Tun da ta musulunta ba ta yi kuma ba, sha bai za mata ciwo, kamar ma ta yi tubi, ta tube kayan ta, wasu abubuwa dai an yawo ko ina ba samu magani ba. Eh, na'am. Wanda ba wani ciwo ba ne, shetanai ke yin wannan, aljannai da suke ma yankan nan suke damunta. Idan an yi magani na shari'a wanda ya dace da musulunci, ba samun kai, ba komawa kan cutar. Haramu ne su koma su je su yi wannan sacrifice. In sun yi, shetanan nan sun bar damunta, ce musu kamar me sun samu magani. A'a, shetanan sun bar damunta ne domin ai musu abin da suke so. Amma ba su ba, sun yi su ci gaba da suna damu, amma da son Allah, idan Ubangiji ya ga dama, idan mutane sun kai ga Allah da kyau, da gaskiya, Ubangiji mu Allah sai mu ce ka da waɗannan mai aljannai, sai su bar damunta. In kuma Ubangiji yana so ya jarabce ta ya bata aljanna ne, sai bar abin na gudana. To shi ba su da komin da za su yi na komawa, a'a, it's a no-go area. It's a no-go area kuma. A zamanin Annabi Muhammad an samu wata baiwan Allah tana da ciwon farfaduwa. Ta zo ma Annabi ta ce, ya ke Annabi, ina da ciwon farfaduwa, in ya tashi mini ina iya tubewa. Kaza kaza, Annabi na so ka mini addu'a Allah ya bani lafiya. Sai Annabi ya bata options guda biyu. Inda kina so yi miki addu'a ki samu lafiya na yi. In kina so kuma ki yi hankuri da wanga cuta, kina da aljanna. Allah ya baki aljanna. Sai ta zabi aljanna. Ta ce, Annabi, na yi hankuri da wanga cuta, in samu aljanna. Ta ce, amma Annabi, abin da nake so har yau, idan wannan ciwo ya tashi ina tubewa, shi ne ban so, to shi ka roƙi mini Allah in ya tashi kar in fita funtu. Annabi ya ce wannan an gama. Kaga ciwon da kanshi, ta ce ta yi hankuri saboda aljanna. To shi irin wannan mata, irin wannan magana za a yi mata, ta samu hankuri da wanga ciwo. Diyan ki samu hankuri, suna ƙoƙarin yin maganin da ya dace da musulunci. Ya yi abin da zai kai umman su aljanna kenan, domin sun ka koma baya cikin kahurci, ya yi ta je ta yi ta mutu, kaga ta mutu mushrika.
Subhanallah.
To shi nasu su yi hankuri, su ci gaba da yin magani na halal. Haka Allah ke yin komai shi. Idan ka kama Allah, kana tafiya kan hanyar Allah, Allah komai shi sannu ne. Ba wai bai yi sauri ba ne, ba wai bai yi gaggawa ba ne. Haka Ubangiji ke tafiyar da komai, yana gwada mana abin da ake ce ma ta'anni, shine kwantar da hankali cikin yin komai. Haka Allah ke yin komai shi. Na shaitanci, shaitanci shi kake samu su quick, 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 sauri, sauri, kuma ƙarshe hallaka ne. To su yi hankuri, su kama Allah, su kama hanyar Allah, suna wannan magani, suna rokan Allah ya ba umman su lafiya, suna rokan Allah ya ba ta sauƙi, suna rokan Ubangijinmu Allah ya sa ta dace inda ta mutu. To da wannan Ubangiji ya yi musu, ya yi ya ba ta lafiya, kuma ga aljanna na jiranta, kaga alkhairi kan alkhairi. Amma suka bar shaitannan sun ka same su, sai sun ka koma back to wannan abu, to hallaka ne. Musulunci bai yi amfani ba kenan. Don jarabta dai Allah ya jarabce mu, alkawari ne na kowa kuma daban-daban, ya yi nata kenan. Allah shirya da mu. Na'am.
Mun gode maka a Sheikh Muhammad wato Hussein Athani a Ninci. Wannan bawan Allah, Dr. Sani, former lecturer daga University of Ilorin, da kuma wato veteran wato scholar ne da ya yi karatu daga Kuwait, yana ya tour many places cikin duniya, yana bayani, ba inda zai saya da kuma bai buɗe baki yayi bayani batun addini. Kuma ni personally, Sheikh, akwai wani abu da nike so in faɗi, kuma ina fata Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara maka haske na imani. Shine mai, Sheikh, kana da wani style da ni na observe. Abin da na observe ne shine in ka kira Sheikh, in ka ce kana son ya yi bayani game da musulunci, wani abu zai fahimtar da al'ummar musulmai, Sheikh bai taba ce muna a'a ba, bai taba ba mu wani wato reason ya ce a'a ba zai yi ba, sai dai ya duba schedule ya ce ga lokacin da zai yi wannan bayani, kuma in Allah da ya zo ya yi. Wannan ya tuna mini lokacin da kake Ilorin University, wannan wurin na lecturer ne. Muna ya mu kira bawan Allah ga, wato without him knowing, ba da sanin shi kamar za mu kira ba, a take mu zo mu ce mishi, "Sheikh, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga bayanin da suke son su ji domin su kare gane addini." Bawan Allah ga duk da schedule da yake da shi, bayan ya kare lecturing, zai samu lokaci kuma ya bari mu zo mu yi wannan tattaunawa, yi bayani. Wannan karatun da yake muna a kan Qibla FM yanzu yanzu nan, jama'a, mu muka kira shi ranar Juma'an ga, Juma'a ranan kuma very busy day ne for this wonderful man. Amma da muka kawo mishi wannan topic, muka gaya mishi wannan topic yana ci muna tuwo a kwarya, Sheikh, ilimin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka yi bayani, domin akwai youth, wato wasu da yake sincerely suna son su gane gaskiya abin nan with all sincerity, domin su avoid irin wannan tradition da culture da yake zai zo ya clash da addinin musulunci su. Sheikh ya ce gaskiya ne, cikin ikon Allah wani abu ne da yake yana da muhimmanci, zai yi bayani. Shikenan, yau ga Allah yadda kuma ya cika alkawali, ya zo ya karanta da al'umma manzan Allah waɗanda suke sauraron mu cikin ƙasar mu United States of America, waɗanda suke Canada, waɗanda suke South America, Europe, Asia, waɗanda suke cikin Africa, Nigeria, Ghana, musamman Niger, all across the globe, Australia, sun tattaru suna jin wannan karatun ga. Kuma ina da imani da yawan mu za mu doki wasu key points cikin maganar shinga mu implement, mu avoid wasu ababen da yake kagan kamar ganga kana kamar culture ka ne, malam, musulunci ya ce no, just forget it. Sheikh, muna maka godiya matuka. Ina son ka doki the next 5 minutes or so ka ba mu summary na wannan tattaunawan ga, sannan ka yi sallama wato to al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Sheikh Dr. Muhammad Hussein Athani Ninci on Qibla FM.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah kamar ya taimake mu. Cewa kamar idan an kiraye mu muna ansawa, aikin mu ne. In dai mun ce mun yi, in ya kai ya kamace mu yi, to shi dole ne kanmu. Abin da yake dole kanka kuma in ka gane, to ba ka da problem. Abin da yasa Allah ke taimakon mu kenan, muke iya muna faɗi wani abu. Wani mu niyya za mu yi, kuma Allah na taimakon mu. To Allah ya ba mu wani abu kadan, me yasa za mu yi rowa da shi? Muke gama mutane, idan Allah ya baka, ya baka ne ka bayar. To shi ko mene ya baka, bayar, shi ya kara. To shi idan an bukaci abin, mu namu ne kawai kamar da ka faɗi, mu duba shabin. Idan ya sami yayi mu fix shi wani rushe mu fix, kamar da mun ka fix wangan da ya samu wurin shiga. To shi ba wani abu kamar ni wani abu, no, mu gode ma Allah ne, mu gode ma Allah, kuma mun gode muku irin appreciation da kuka appreciate abin da muke yi. To amma mu muna son kowa ya sani dole ne akan mu, mun mai da shi dole akan mu, domin dole ne akan mu, domin tun da dai Allah ya baka sa'a, ka je ka yi karatu, ka samu wani abu, dole ne ka ba, dole ne ka yi kokari. Abin da ya kawo mu gida kenan, mu kuma mu yi kokari mu ba da namu quota. Da Allah, Allah ya ji tausan mu. Idan yana ba masu kudi aljanna, yana ba wasu kuma aljanna, mu kuma ya ba mu kuma. To shi aikin mu ne, abin da dai muke bukata a wurin ku kullum da kullum ko bai yaushe shine addu'a, mu sai kan kafafuwan mu, mu yi abin da ya kamata, mu faɗi ma mutane abin da ya kamata a faɗi musu without fear or favor, without fear or favor, without fear or favor. Because abin da ke ci mana tuwo a kwarya kenan. Wani lokaci muna tsoro mu faɗi abin da ya kamata, wani lokaci muna favor domin yana shafan mu ko yana shafan namu. To amma muka sa tsayin daki saboda Allah mun kai, to mu duka mun ci amfani da shi. Addu'ar da muke so a yi ta mana kenan. Allah ya karba muna, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya shiryar da mu duka. Kun da ke waje, Allah ya rufa muku asiri. Mun da ke gida, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya biya bukatunku, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu. Ubangijin mu Allah ya sa dukan mu mu dace nan duniya, mu dace kuma gobe kiyama. Ko kuma Kibla FM, Allah ya taimake ku, Allah ya daidaita ku, Allah ya sa a yi komai da kyau da gaskiya saboda Allah, saboda amfanin al'umma. Allah ya karba muna. Mun gode muku sosai da wannan platform. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wonderful, jama'a, kun ji bawan Allah nan, the wato always humble Sheikh Dr. Muhammad Hussein Athani Nince. Shi ya zo joining mu, ya deliver muna wannan karatu wanda yake wato muna da references da za mu zauna kan for long time, muna review ababen da ya faɗi na, muna research kan shi, mu implement. Muna fata Allah ya saka mishi da alkhairi, ya protecting shi, ya granting shi more knowledge. Waɗanda kuka saurara wannan shiri kuma, same thing goes to you. A Sheikh da mutan duniya, suna na Fuad Umar, muna muku godiya kwarai. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good night. Ina ce muku salam, sallama ne na musulunci na kuma mutane janna. Shine generally ko lokacin da aka buga wurin ka an ce maka salam.